Ciki mu watsar da waɗancan aƙidu, mu watsar da waɗancan fitintunu da suka biyo mana alkhairin mu na ɗariƙan Tijjaniya, suke so su ɓata mana tafiyar mu, mu watsar da su. In lokacin sallah yayi, mutum ya tashi ya gudanar da sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen yaƙi, yaƙin Tabuka, bai taɓa yin yaƙi mai zafi irin wannan yaƙi ba. Yaƙi ne wanda ake zubar da jini ga ta nan. Shi da kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce akwai lokacin da aka yi sai da ya yar da mayafinsa, ya shiga gaban sahabbansa, ya dinga kiyaye su, yana kare su saboda ruwan takubba da ake watsowa. Amma ka san me? Da lokacin sallah yayi na azahar, abin da aka yi, rabuwa biyu aka yi. Sahabban da suke baya suka tafi, suka je suka yi alwala, suka zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi baya, ya je ya ja su sallah raka'a biyu, ya dawo ya zo ci gaba da yaƙi, su suka ƙarasa sallan su. Sannan waɗanda suke baya, ma'ana layi na gaba, su ma suka janye suka koma baya. Waɗanda suka yi da sallan nan suka dawo, suka zo wajen yaƙi. Manzo Allah ya sake komawa, ya je ya ja su sauran raka'a biyun nan, suka samu raka'a biyu, waɗannan suka samu raka'a biyu. Kaga wajen yaƙi ma inda ake kashe mutane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar sallah ba. To kai wane ne Annabi bai bar sallah ba, kai zaka ce ka bar sallah shehu ya maka? Wallahi sallah abun tambaya ne a wurin Allah. Duk yanda mutum yake, sallah a wurin tambaya ne. Tun da dai ka balaga, to sallah abun tambaya ne. Saboda haka watsar da wancan aƙida. Har yanzu ƴan uwana mata, yara, ƴan mata, ana amfani da lokuta na lokutan maulidi, ko da daddare ko da asuba, ana ɓata muku rayuwa, ana cewa ana sa muku albarka. Mutum ya ce zai sa maka albarka, wai albarka a jininsa, saboda kai ɗan dariƙa ne, shi ɗan dariƙa, in kuka haɗa jini, ai dama tun daga su dai suka san inda suke shishirya abinsu. Sai su gaya muku cewa ai tun Alauhul Mahfuz dama mace matan miji ne, namiji mijin mace ne. Saboda haka ko ba aure, Allah ya riga ya ɗaura aure a Lauhul Mahfuz. Ya lalata ki, ya zinace zinace da ke, yana magana cewa shi ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne, ke ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne. Saboda haka in kika yi lazumin safe ko kika yi na yamma, Allah zai yafe muku. Ya rinjaye ki, ya ce zai sa miki albarka, ya lalata miki rayuwa. Wallahi yan uwana mata, yara, ku kiyaye, ku kiyaye kawunan ku. Allah ya kiyaye ku. Ku daina amfani da lokutan da kuke zuwa maulidai ko tarurruka na ɗariƙan Tijjaniya, kuna amfani da wannan daman kuna lalata junanku tsakaninku da mazaje ko kuma tsakanin mace da mace. Ku daina wannan masifa, babban bala'i ne. Kuna ja mana abun faɗa, kuna sa mana rigingimu, kuna ja mana fitintunu. Dukkanin abun da ake da buƙata a wanda ba buƙata, kuna jawo shi ku shigo da shi cikin tafiyar nan. Wanda yake shi ɗariƙan Tijjaniya an ba mu shi ne, ko kuma malamanmu sun samar mana da wannan tafarki ne saboda ya zama gyaran zukata. To abin da aka ce zai zama gyaran zuciya, me zai sa kuma zuciya ta lalace? Ya kamata a ce zuciya, an aka ce mutum yana istighfari, yana salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana la ilaha illallah, ya kamata a ce zuciyarsa ta yi kyau, ya gane abin.